Barka da zuwa.
Ba zan amsa ba, ai ba gun.
Na san dama dole za ki fushi da ni. Amma idan kika saurare ni, na shaida miki dalilin da yasa na ce mu haɗa nan wurin, to tabbas za ki min uzuri kuma ki fahimce ni.
Babu wani uzuri da zan maka. Ko ma me kake so, ai kamata ya ka zo gidanmu yadda muka saba ko?
Iya laifin kenan da na aikata na ƙin zuwa gidanku?
Yashi.
To a yi min afuwa, na amshi laifina.
Wai me yasa kake so mu haɗu a nan gurin?
Saboda maganar ta nan ɗin ce ba wadda ya kamata mu haɗa a gida mu tattauna ba.
Wace magana?
Jamila, ina so ki san wani abu guda. Ina so ki gane cewa wannan rayuwa ta wannan duniyar ba mai ɗorewa ba ce. Sannan duk yadda kika kai da shakuwa da mutum, wata rana kwatsam kina zaune, wani abu zai zo ya raba ku da shi.
Dakata Mujahid. Ba sai ka tsaya kana kame kame, me kake nufi? Haka sanda zaka tafi attachment na wata 6 a wani kasa da irin waɗannan kalaman ka zo mu. Wata tafiyan ce kuma ta taso?
Kintacenki ya nuna miki gaskiya. Sai dai wannan tafiyar ta wannan karon ba ta nan kusa ba ce. Mai nisa ce. Kuma na san haka abin ya zo miki kema a bazata, kamar yadda ni ma ya zo min a bazata.
Mujahid, ka daina sanyaya min zuciyata da irin waɗannan maganganun naka. Saboda zuciyata ba ta karɓi sako daga gunka idan na ban kwana ne.
Ni ma na san haka, shi yasa na dage mu haɗa a nan ɗin. Domin dage wajen sanyaya zuciyarki har sai kin haƙura.
Bari can mu.
Jamila, sanin kanki ne cewa ni maraya ne. Na tashi a hannun abokin mahaifina ne. Kuma tun daga wannan lokacin har zuwa yanzu a ƙarƙashin kulawarsa nake. Ya yi min duk abin da uba ya kamata a ce ya yi wa ɗansa. Ba shi da wani buri da ya wuce kyautata mana da ni da ɗansa Kabiru. Kwatsam, muna zaune ya zo mana da wani batu.
Ganinka na har abada.
Kin samo mana mafita mai kyau. Allah ya sanya alkhairi a ciki.
Dama lokacin da ka kira ni Abba ban tashi daga aiki ba ne, shi yasa ka ga ban zo akan lokaci ba. Abba, wannan ai takardar sallama ce daga aiki. Dama har lokacin sallaman ka daga aiki yayi ne?
Lokacin bari na aiki yayi tun wata 4 da suka wuce. Saboda ban rubuta ritayar da kaina ba ne. Shine suka rubuto suka aiko mu har gida.
Amma Abba, ka taimaka wajen haɓaka bankin. To, ni ina ganin ya kamata da a ce bankin nan sun ƙara maka lokaci. To amma Abba, kana ganin barin bankin nan da za ka yi ba zai iya haifar musu wani gibi daga harkokinsu na bankin nan ba?
Kabir, shi daman lamarin aiki haka ya gada. Babu wata kujera da wani ma'aikaci zai tabbata a kanta. Dole ne ya gusa ya bar wani. Domin in babu tsufa akwai mutuwa. Ni dai inda nake wa Allah godiya shine na fara aiki na lafiya, na gama lafiya. Kawai za mu zuba idanu mu saurari 'yan baya mu ga yadda za ta kare musu.
To, Allah ya sa haka shi ya fara kai.
Amin. To dama na kiran ka ne kawai damu don ka san halin da ake ciki.
Babu komai Abba. Ina so yanzu daga nan ɗin zan koma can.
To ba ni.
Daina kukan zuciya.
Alhaji, barka dai. Yawa, kun lafiya?
Sunusi? Alhamdulillah.
Alhaji ne ya ce yana son ganin ka.
Yana ina?
Yana can sabon gidansa da ake gina, yana ƙofar gida yana jira.
To, ka je ka ci musu ga nan na zuwa.
Salamu alaikum. Alhaji Abba, ina gajiya. Ki da lafiya? Ya aiki ya jama'a. To, Alhaji Abba, ka san fa Hausawa sun ce dama sabo da kaza baya hana yanka ta. Ko ba haka ba? Kasancewar ka daɗe a gidan nan da kake zaune sama da shekara 20. Amma duk lokacin da aka ce shekara ta zo ƙarshe kwana ɗaya biyu ta cika, ka aiko da kuɗin nan. Amma yau gashi wata 3 babu aike babu saƙo kuma baka zo da kanka ba. Alhaji.
Alhaji Rabi'u, da Allah kai haƙuri. Yau wata na guda kenan da barin aiki. Subhanallah. Amma insha Allah akwai wasu kuɗi da nake sa ran za su shigo hannuna. Suna shigowa hannuna insha Allah zan zo in danka maka.
A'a, wato Alhaji Abba, ban tare numfashinka ba. Gaskiya kuɗin nan idan ba za su tari samu ba yau zuwa gobe, to gaskiya Alhaji ya bani izini fa gwara ka ɗebe kayanka kawai.
A gaskiya kuɗin nan ba za su samu ba a ɗan ƙanƙanin lokacin da aka iya ba mu. Sai dai amma ba zan ga laifinka ba. Saboda kai ma na san ba a san ranka ba ne kuma babu yadda za ka yi. Sai dai ma in ce maka ina yin godiya da irin karramci da martaba wadda aka yi min tsawon shekaru 20 da suka gabata. Allah ya saka da alheri Alhaji Rabi.
Amin. To amma Alhaji wani abin ta'ajibi. Yanzu shekara ɗaya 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 da kai 35, amma a ce baka mallaki ko da taki guda na fili ba balle ka gina gida. Kai kuma kake yi? Ga ka babban ma'aikaci.
Alhaji Rabi, tabbas ni tsohon ma'aikaci ne. Amma duk abin da na samu a wajen aiki na ina sarrafar da shi ne a wajen biyan bukatun iyali. Duk da cewa ɗana ƙwaya ɗaya nake, sai ɗan amini na wanda ya rasu aka bani riƙonsa a hannuna, wanda har yanzu yana ƙasashen waje sun riƙe shi bai dawo ba.
To shi Kabirin yana ina yanzu?
Kabir yanzu ya samu aiki a kamfanin wuta.
To
yanzu haka Kabir shine general manager na kamfanin wuta da yake cikin birni da kewaye gaba ki.
Yo, amma ai kai dan gata ne ma shi. To me zai hana ba za ka tashi ka koma gidansa ba?
To ai ma haka dai tunani lokacin da kake ce min in tashi, don haka ban ji damuwa ba kuma na amsa maka.
To alhamdulillah, yau ai kai ga ake so. To alhamdulillah, mu ma Allah ya sa ƴaƴan namu su taso mu riƙa cin gajiyar su.
Allah ya sa haka.
Amin amin.
Kuma yadda za a yi insha Allah goban kamar yadda Alhajin ya faɗa. Ko jibin. Kai gobe ma insha Allah. Da Kabir ya zo mun kwashe kaya mun koma gidansa. Zan kawo makullin gidan.
Allah sarki, to ai haƙuri ba.
Ba
madalla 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 madalla.
Na gode.
Yawwa.
Kabir, ɗazu Alhaji Rabiu ya turo ice in je. Da na je sai yake mun maganar kuɗin haya. Tunda dama a irin wannan lokacin ne duk shekara nake zuwa in je in kai masa kuɗin hayarsa. To sai ne la'akari da shekaru na sun yi nisa, tsufa ya sake daren mu, sannan kuma yanzu bana yin aiki. Sai na yanke shawarar cewa zan dawo gidanka. Tunda yanzu ƙarfina ya ƙare, kuma na gaji da zaman kaɗaicin nan da nake yi. Tunda Allah ya wa mahaifiyar rasuwa, ban samu dama ko lokaci ko wacce ta dace da ni mayar da gurbinta. Inda so samu, tunda kai kaɗai kai ne ɗana wanda na haifa, to zan dawo wajen ku in zauna. Zan zo in ƙara shawar rayuwata a hannunka.
To, ba komai abu wannan ai wannan ba wani abu ba ne mai wuya. Amma duk da haka ina so zan je in shawara. Idan komawar naka can ne yafi, Sai na zo da mota kwashe kayan ka sai mu koma can ɗin. Idan kuma na ga da akwai abin da ya fi haka, sai na ga yadda za a yi.
Babu damuwa. Duk dai shawarar da za ka yi, to da Allah ka yanke shawarar nan cikin gaggawa. Ka zo ka sanar da ni. Dalili saboda na yawa Ali Rabiu alƙawarin cewa yau zan mayar musu da makullinsu.
Babu damuwa ba. Duk abin da na yanke a kai zan yi ƙoƙari in zo akan lokaci. In zo in gaya maka insha Allah.
To shi kenan. Allah ya kyauta.
Ke dai ba za ki dinga fitowa ki shirya ki tafi makaranta akan lokaci ba? Kullum sai lokaci ya ƙure za ki tafi kina ɗaki kina ta faman nuƙunuƙu.
Anti, na tsaya yin assignment ɗina ne na jiya, ban samu na yi ba sai yau.
Ya yi kyau.
Anti?
Menene?
Mukullin motar ki nake so ki bani.
Mukullin motata. Wallahi ba zan baki mukullin motata ki je ki lalato min ba.
Anti, dan Allah ki haƙuri ki bani.
Ba fa zan baki mukullin motata ba, ki je wannan goslan na makarantar ku. Yan bus ɗin nan da ba su da haƙuri duk su bi su gwaggwabje min mota, ba zai yi ba.
A'a. Salma, me kike har yanzu kitan makarantar nan ba?
Ka ganta nan ta tsaya jira take in bata mukullin motata ta tafi makaranta. Ni kuma na ce ba zan bayar ba.
Ok, to shikenan. In dai magana mota ne ga tawa, ki yi sauri ki je makaranta. Kin ji ko?
Uncle, na gode.
Ok.
To ni dai ba zan bada tawa ba.
Zo ki ci. Zo mu yi magana. Wani yanzu daga wurin Abba nake. Yana shaida mun cewa yana so ya dawo nan gidan mu zauna tare da shi.
Ya dawo gidan nan kuma ya zauna. Wani dalili Abba yasa yake son zama a gidan nan?
Sun aiko mishi ne ya ba su kuɗin haya. Shi kuma sai ya ga gwamma ya bar musu gidan. Amma ina jin kamar ba shi da kuɗi ne.
To in dai matsalan shi akan kuɗi ne, me zai hana ka bashi ya biya su? In so sai ya ci gaba da zaman shi a can.
Ni ma na so ne haka. Amma sai na fahimci cewar kamar ya fi so ya zo ya zauna da mu a nan tare.
Da ya kasan zaman Abba a gidan nan daga mu har shi fa takura za mu. Ya kamata ka san yadda zaka yi in wani gurin zaka nema mishi ya zauna ne ya zauna. In yana buƙatar wani taimako sai a kai mishi. Ina ga zai fi.
Ni ma dai hangen abin da nake kenan. Da dawowar nashi ya zauna tare da mu a nan. Domin kin ga kullum ni da ke muna zuwa wurin aiki. Sannan ita kuma Salma kullum tana makaranta. Kin ga gudun kaɗaicin da yake a can ɗin ma, a nan ɗin ma shi zai zo ya tarar.
Gaskiya dai kam ya kamata dai ka san yadda zaka
Ɗauka a kai can ɗin.
Kaga yau shekara 20 kenan. Muna gidan nan tunda muka baro Gwammaja. A sannan kuna firamare 4. Kai da kanwa kamar gayya. Allah ci kanta ya gafarta mata.
Amin sun ma. Shekarun ne Abba yanzu kamar ba wuya, yanzu za su zo su wuce.
Gaskiya ne. Allah ya
Hello? Ka samu nasarar shawo kan nashi ne na janye ra'ayin shi akan dawowa gidan nan?
Eh, muna nan tare da shi a cikin mota yanzu, mun kusa ƙarasowa.
What?
Eh, wani ɗakin na baya ba? Eh, shi, eh, an gyara dai ko? To alhamdulillah ga mana zuwa. Yawa.
Ka san mun ta wani?
Eh, ka san mun to.
Allah sarki yarinya.
Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Yawwa. An gyara ɗakin ko?
Ya
Eh, na gyara tun ɗazu. Sannu da zuwa baba.
Ya sana'a lafiya kalan lafiya.
Ina yini?
Ina kanwa taki kuma?
Ta tafi makaranta.
Su dama ranar Lahadi ana yin karatu ne?
In tana so extra lesson ne.
Australia. Okay.
Sai mu shiga daga ciki ko?
Abba, sai dai ka yi haƙuri, ɗakin ne ba wani tsara shi aka yi ba saboda shi kaɗai ya rage mana a cikin gidan nan, kuma wani babu kowa a ciki.
To ai ba komai. Shi ma wannan ɗakin ai yayi, sai dai Allah ya saka da alheri.
Amin summa. To Abba, ni zan shiga cikin gari yanzu. Saboda haka idan da akwai abin da kake da buƙata sai ka sanarwa da iyalin tawa a ciki.
To Kabir, kafin ka tafi zauna, ina son zan maka wani karatu wanda tun da nake a baya ban taɓa yi muku karatu irinsa ba. Kaga duniya nan jujjuyawa take, jujjuyawa take, yawmin laka wa yawmin alaika. Saboda juyin da take yi nema, kifin da yake rayuwa a cikin ruwa wata ran sai ya tsinci kansa a cikin soyayyen man kuli-kuli. Saboda haka duk abin da ya samu bawa a rayuwa to sai ya fawwala Ubangiji, hakan ce tafi masa. Saboda haka ni nan yayi mun wannan abin da kai mun, nagode, Allah ya saka da alheri, Allah cikin mai.
Amin summa.
Nagode sosai, ai wannan ɗakin yayi.
Sai na dawo.
To masha Allah.
Bin iyaye ina da girma, mi biyayya gunsu shine babbar riba ce gamu.
Anti? Anti? Na'am? Anti, wallahi na ɗebo gaji, Allah ya sa da kin dafa abinci.
In ni baiwar ki ce, ai sai ki je ki ɗauki abincin ki ci. Ki ma tashi ki dafa indomi ki ci in za ki ci, in ba za ki ci ba ki zauna.
Anti? Waya na kamar ranki a ɓace ne, me yake faruwa?
Wannan lusarin mutumin ne ya je ya ɗauko baban shi ya da mana da shi cikin gidan nan.
Ya ɗauko baban shi kuma? A ina zai zauna to?
Sai a ɗakin da mai aiki take zama idan ta zo nan ina gyara mishi ya zauna.
Yanzu haka yana ciki?
Yana nan a ciki.
Ke ku anti, in ban da gaskiya uncle bai haɗu ba. Ya za a je ɗauko baban shi ya kawo shi cikin gidan nan? Wa ga mishan zamanin da ake zama da iyaye ne a cikin gida? Ai kamata ya kawai ya je kama mishi gida ko da na 100,000 ne ya mai da shi wajen. Amma ai nan da takura mana zai.
Bayan da ban yi da shi ba. Na gaya mishi idan ya ɗauko mutumin ne ka cikin gidan nan takura za mu yi. In ban da sa ido me zai zo ya zauna a cikin gidan nan?
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam Kabir.
Na kuna Tashi lafiya.
Lafiya kalau. Alhamdulillah. Har ka fito kenan za a je ofis ne?
Wallahi ko abadan ina ganin ma yanzu na yi lattin zuwa wurin aiki.
To Allah ya kiyaye.
Amin summa.
Allah ya sani.
Amin summa.
Amin.
Ya kwana.
Lafiya kalau.
Zan sauke Salma a makaranta, ni kuma zan wuce wurin aiki sai da yamma za mu dawo. Akwai ruwan tea a flask da sauran kayan breakfast ɗin a kicin idan ka tashi.
In Salma, wannan shigar da kike yi da wannan mayafin da bai isa a kira shi mayafi ba, shiga irin ta a kori shari'a, da shi ne za ki tafi ki shiga cikin aji, ki shiga cikin mutane.
Abba, me aibin wannan shigar naka? Yawancin ɗaliban jami'a irin shigar su ne fa, sai ka je makarantar za ka gani. Abba, yanzu fa zamani ya canja fa, ba kamar da ba ne fa, yanzu kai ya waye.
Ta ko dai duniya ta lalace, ko dai mutane sun lalace, bai kamata mutum ya wa kansa sartse ya cuci kansa da kansa ba. Aziza, ke yaya ta ce uwa ɗaya uba ɗaya. Ke ya kamata ki riƙa gaya mata gaskiya, kina ja mata kunne. Irin wannan shigar ba ta dace da shigar 'ya'yan gidan mutunci ba.
Ba ma abin da zai same ta in Allah ya yarda.
Anti, da Allah ki tashi mu tafi.
Ni ma ba haka nake fata ba. Ai gyara kayanka ba zai taɓa zama soke mu raba ba.
Gaya miki zama da mutumin nan ba ƙaramin tashin hankali ba ne. Ni na san zaman mu da shi ba za a taɓa wanyewa lafiya ba.
Ke ma kika damu da shaki kula shi, ni ko kallo ma ishe ne yi.
Wallahi zama a dangin miji ko masifa, Allah dai ya raba mu da mutumin nan lafiya kawai.
Amin, zo mu shiga mu.
Daina kukan zuciya, zo mu jahili kai ta biya. Duka mai bin umarnin iyaye har abada bai faɗuwa.
Mun zo ko?
To ku zo mu shiga gidanmu, ko ruwa ne ku sha.
A'a. Ki ma kin san yanzu lokacin fara wasan ne yayi. Hankali na yana can.
Kai dama ba wani baka son zuwa gidanmu ne, ai ka saba kullum muka zo sai ka kawo min excuses.
Ki haƙuri mu haɗu a makaranta. Ki abu ba abu ba komai sai ki mai da shi wani abu.
Kaga ba mu je din kai ko? Ai minti 5 a gaisa Abdu ko?
Ko? Okay, mu je to.
Baby, mu je ko?
Shi kenan.
Gabana shi ne ya ce mana mafi iyaye, mai bi su baya hawaye. Zo mai jahili kar da ka janye, kai biyayya an gunsu iyaye har abada baka kuka ba, baka kuka ba. Zo mu ja, zo mu jahili, zo mu je, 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 zo mu jahili, zo mu je.
Wow.
Me zan kawo muku?
Ai, ina ganin ruwa kawai kika mana alƙawari ko?
A ba ruwa kawai.
Daga shi ba mu buƙatar komai.
A gaskiya mu wake.
To shikenan, bara in je kawo muku.
Abokina, sauran minti 10 a take wasa fa. Ya kamata mu hanzarta mu ba wajen nan fa.
Eh, sauran minti 10, amma bari mu dan kakata gaba a kyauta ba ko?
Wato ka sa abin da ban mamaki? Wato yarinyar ta burge ni, tana da freedom a gida.
Gaskiya ne, tana da yanci a gidansu.
Tana da freedom.
Gaskiya ne.
Kai, wa kuka zo nema?
Ina wuni? Tare da Salma muke.
Salma ce ta ce ku shigo hannan?
Eh, ita ce.
Duk abin da kuke yi da ita a waje bai ishe ku ba, sai kun biyo ta hannan. Ku tashi ku fita kuma noci. Ku tashi ku fita, ban ɓata muku rai yanzu.
Abba, ya haka, 'yan makarantar mu ne fa.
Saboda 'yan makarantar ku ne sai aka ce an ba su dama su shigo har gidan matan mutane. Kin ga nan wajen yi miki kama da bariki ne ko ɗakin a shawo? Za ki ɗauko kowane shashasha ki shigo da shi cikin gidan.
Kin ga kawai mu haɗa makaranta gobe.
Abdul, ku tsaya mana. Ku tsaya ku.
Eh, wannan ai wulakanci ne da cin mutunci. An nuna mana kenan ba mu isa ba mu da iko a cikin gidan nan. Salma kanwata ce kuma ni na kawo ta cikin gidan nan. In an ci mata mutunci kamar an ci min mutunci ne.
It's okay, it's okay, Aziza. Dan Allah, dan Annabi, ku yi haƙuri. Dan Allah. In dai akan maganan nan ne, ni zan je in samu Abba da kaina. Har in ina da iko nan gidana ne. Wannan abun ba zai sake maimaita kansa ba. Dan Allah. Dan Allah ki haƙuri, kin ji? Abba, ka san al'amarin mata sai haƙuri. Mu yadda muka saba zama a cikin gidan nan, babu wani wanda yake musguna wani, sannan haka kuma babu wani wanda yake cin mutuncin wani. Muna zama ne a cikin gidan nan iyali guda, babu wani bare a cikinmu.
Na san duk maganar da kake gaya mu. Kana gaya mu ne saboda na yi wa mara kunyar kanwa mata ka faɗa. To bari in gaya maka.
Ban yarda da rashin da'a ba. Matsawar ina zaune a gidan nan, Salma ba za ta ci gaba da yin fitsari a cikinsa ba. Idan za ta gyara, za mu zauna da ita. Idan ba za ta gyara ba, to ta tattara ta fi can gidansu, ta je can ta yi musu fitsari, amma ba a wannan gidan ba. Ka ji ko?
A'a Abba. Idan kai haka, matata Aziza za ta ga kamar ita aka ci wa mutunci. Wannan yarinya kan wata ce ba. Uwarsu ɗaya kuma ubansu ɗaya.
Dakta, dakta. Ka buɗe kunnen ka ji abin da zan gaya maka. Kabir, ba haka sha'anin gudanar da iyali yake a cikin gida ba. A matsayinka ne mai gida, dole ne ya zama kana da murya wacce take da tasiri a cikin gidanka, wacce za ta sa a yi da wacce za ta hana kar a yi. Bai kamata ka bar gidanka sasakai ya zama kowa yana yin abin da ya ga dama a cikinsa ba.
Abba, mu fa matan mu na yanzu ba irin matan da ba ne. Matan mu na yanzu sun je makaranta sun yi karatu. Sun san mutuncin kansu, sun san 'yancin kansu. Don haka babu yadda za su yi sayar da irin wannan musgunan Abba.
Yaro kenan. To bari in gaya maka. Shi sha'anin biyayyar mata da mijinta a wajen aure ba ilimi ba ne ko rashinsa. Matarka kowace ce ita, bai kamata a barta ta dinga yin duk abin da ta ga dama a cikin gida. Dole ne a hana ta abin da ya cancanta a hana ta. Dole ne kuma a sa ta abin da ya kamata ta yi ta yi shi. Wannan shine zaman aure.
Ni dai Abba, ni dai abin da nake so da kai, don Allah, don Annabi Abba, kada ka sake sa bakinka a cikin abin da ya shafi iyalina. Domin nan gidansu ne, anan ka zo ka same su Abba. Abba kai ko tamkar bako ne a wajensu.
Kar in sake sa bakina a cikin sha'anin iyalinka. Shikenan Kabir. Ba zan sake sa bakina akan abin duk da iyalinka za su yi tare da kanwata a cikin gidan nan ba. Tashi ka.
Abba, shi kake ɗauki wannan jarida ina ta neman ta tun ɗazu.
Ban sani ba, kina so za ki karanta ni?
Kabir ne zai duba wani abu a cikin ta.
Tashi, kamar.
Daina kukan zuciya, zo mujahid kai ta biya. Duka mai bin umarnin iyaye har abada bai faɗuwa.
Yawwa. A ina kika ganta?
Tana hannun Abba yana gani na ina ta nema ko ya mun magana.
Kai, kai Abba. Abba sai haƙuri wallahi. Ni ban san me yasa Abba ko da yaushe yake son yin mako ne. Duk dai abin da zai yi mutum ya ji haushi wallahi Abba ya iya yanzu. Manchester United ne?
Kabir, dan wani ƙoƙari ne na yi, shine na kiran ka dan ka ga abin da ke cikinsa. Wani littafi ne na buga. Na rubuta littafin ne na bayyana a cikinsa dabarun yadda za a yi a farfaɗo da bankunan da suka karye. Na taɓa zuwa maɗabba'ar buga littattafai na kai musu littafin suka gani. Yadda muka yi da su, sai suka ce da ni in dai aka buga littafin nan inda ike, to tabbas wannan littafi zai karɓi a wannan ƙasar da ma shauran ƙasashen ƙetare.
To Abba na ce me zai hana buga wannan littafin?
To ai dama abin da isa na kirawo ka kenan. Abin da yake da buƙatar kuɗi da yawa. Ka san yanzu ko farcin susa bani da shi, ballantana in mallaki kuɗin da za a buga littafi.
Gaskiya ne. To Abba, na ce yanzu kuɗin da za a buga wannan littafin har zai kai har nawa?
Eh, sun ce da ni ko 300,000 ne.
Zuciya, zo mujahid kai ta biya.
Gaskiya Abba ni yanzu ba ni da
Bin umarnin iyaye
300,000 da zan iya cire. Ni dai kawai abin da zan ce shine kawai idan za ka iya jira mu gani zuwa nan gaba, idan da rabon a buga sai a buga. Amma yanzu maganin 300,000 ni gaskiya ban da kuɗi.
A Kabir, wannan al'amari ba. Al'amarin buga littafin nan fa ba ƙaramin abu ba ne. Idan Allah ya sa aka buga littafin nan a cikin nasara, aka yi dace, Allah ya sa masa albarka. To abin da za a samu a littafin nan ba kai ba, ba 'ya'yanka ba, har jikokinka ma sai sun ci albarkacin abu. Domin ni yanzu duk abin da zan ci a tare da ku, ainihin ɗan ladan gaba ne. Kabir.
Kawai Abba, abin da nake so kawai mu dai jira kawai. Mu jira mu gani nan zuwa. Idan wannan lamarin sun warware sai mu ga abin da za a iya yi. Amma a yanzu a halin da nake ciki, a gaskiya ba zan iya cire naira kuɗi har 300,000 a buga wannan littafi da shi. Gaskiya.
Okay. To, shikenan, Allah ya sa mu dace.
Amin summa amin.
To ba komai, dama a ajiye yake ai. Yanzu ma sai a sake ajiyewa sai in an samu wannan damar.
Ok, na gode. Sai gobe mun haɗu a ofis.
Kai min alƙawari kuma har yanzu baka cika ba, na ji shiru.
Ko ni wani alƙawari ne na yi miki ban cika miki ba?
Har ka manta? Maganar motar mana, Salma kullum damuna take yi. Wai yaushe za a kama mota ta in ba ta tata.
Honi ban da ma ke mun yi magana ni da ke. Me ya kai ki ki je ki yi magana da ita? A'a, ki bari mana idan an siyo taki sai a ɗauki tata a bata. Ko ba haka ba?
Zumuɗin kuma fa, ni kaina na kama motar nan tawa in ba ta tata.
Ok, to shikenan, ina ganin zan sa Alhaji Ibrahim Kito ko Alhaji Saminu Dadi su kawo miki German mistake. Marsan.
Kai. Ina ji daɗi my dear, thank you very much. Allah ya ƙara arziki.
Marsandi ƙirar German. Ta yi miki?
Ta yi kyau, thank you so much my dear.
Ba komai. Ke Salma, tata idan an kawo ta daga sabis tunda ke karama ce sai ke amfani da Honda.
Babban burina shine ga kun zama manyan mutane a duniya. Shi yasa bana shayin ganin na kashe muku komai na rayuwa. Fata na ga kun zama abin alfahari a ko'ina a duniya. Wannan shine burina.
Gaskiya ne Abba. Amma gaskiya ɗawainiyar da kake yi a kanmu Abba ta yi yawa. Abba, dukkanin abin da ka tara tun daga lokacin da ka fara aiki zuwa yanzu duk ka ƙarar da shi a kanmu. Ina ganin da ka yi shawara da mu tun farko da ba kashe waɗannan kuɗaɗen ba, don kawai za ka biya mana kuɗi mu ci gaba da karatu a Turai. Ina gani kamar Abba iya haka ma idan ka bar mu ai ba a tsere mana ba. Ko ba haka ba Kabir?
Gaskiya ne Abba. Da kawai ka bar mu Abba. Idan da akwai abin da muke so mu ƙara, ai sai mu ƙara da kanmu. Amma a ce mu barka ka ƙara da komai akan mu, gaskiya Abba ina ganin haka kaman bai yi ba.
Kabir, abin da nake ta gaya muku kullum shine bani da burin in mutu in bar muku wani abu a duniya wanda ya wuce wannan karatu. Abin da nake buri dai shine Allah isa wannan karatu da za ku je ku yi ya zame muku amfani a duniyar ku kuma ya zame muku amfani a lahirar ku.
Ina baki.
Ya uncle.
Okay, no problem.
An gode, Allah saka da alkhairi. Allah ƙara arziki.
Thank you.
Da ina son na yi joining masters wannan shekaran Allah ya yarda.
Ai babu matsala. Amma akan kiwon kaji za ki yi masa sun naki ko? Musamman masu tsoka irin wannan.
I'm serious wallahi. Dama ina so in yi maka magana. Ina son this year ina hukuma.
Ba ki tashi tunawa za ki yi masa sun ba? Sai da kika ji tsokar kaza a bakin ki kyace mun za ki yi masa.
Ka je ka ce.
Babu matsala ai. Tunda dai kina da kuɗi, na yarje miki. Duk inda kike so ki je ki karatun ki ai sai ki je ki.
Ni fa nake da shi tunda ina da kai. Ai kai ne banki na.
Ta. Ai wannan karan in gaya miki babu wasa. Babu abin da zaki samu ko kobo a wurina.
Ba kai haƙuri kama yi abin da ya faka balantana wannan ɗan ƙaramin alaƙi.
Allah. Rayuwar nan fa sai da tattali ba. Allah wani sai da taka tsantsan. Ba zai yiwu ka yi shekara 35 kana aiki har ka yi ritaya, amma gidan da za ka zauna ya gagare ka, sai dai ka dinga tsallake-tsallake gidan 'ya'yanka. Me baka ciwo?
Gaskiya ne biya.
Na! Wannan wani irin suya kika yi mana?
Wannan? Fefe ciki.
Ba zai yiwu ka yi shekara 35 kana aiki har ka yi ritaya, amma gidan da za ka zauna ya gagare ka, sai dai ka dinga tsallake-tsallake gidan 'ya'yanka. Me baka ciwo?
Kukan zuciya zo mai
Gaskiya ne biya.
Na!
Malam, baka ga matsalar da nake ciki ba kuwa?
Matsala kuma Karimatu?
Matsala ma. Yau fa Malam Dudu bai fi shekara 8 ba kamar aiki, amma har yanzu baka mallaki ko da fili ba. Yanzu ne fa kake da damar da zaka mallaki komai fa da kake buƙata.
To ni wallahi da naje kin ce matsala ma na ɗauka wani abu ne. To wannan ce za ta zama matsala?
To kana nufin wannan ba matsala ba ne?
Eh, za ta iya zama matsala, amma a wani wajen. Shinan kanki ne kin sani. Tara dukiya ko manya-manyan kadarori ni ba gaba na yake. Ni kawai abin da na sa a gabana shine yaya zan in biya bukatun ƴaƴana ko mai suka nema su samu wasu rasa ba. Kuma in kin kula Karimatu, duniyan nan gabaki ɗayan ta guda nawa take. Kar ki manta yadda muka karanta littafin malamin nan da yake cewa hiya duniya aqalla min al-qalil wa ashiquha azalla min az-zalil summa qauman wa tu'uma bi ghairi dalil. Duniyan nan da ke gani dai yakan kanuwa ce a cikin duk abin da yake, sannan kuma ita duniya kaskantacciya ce akan duk abin da yake kaskantacce. Wanda yake santa ya kaskanta kaskanta, sannan kuma wanda yake son sai ya tara duniya ya makance ya kurumce ba tare da wani dalili. Kuma in kin kula, shin duniya nan kwana nawa za mu yi a cikin ta?
Haka ne, amma ai rayuwar gaba ake ji ba yanzu.
Abu komai Karima ta kwantar da hankali. Rayuwar mu ta baya ko ta gaba ko ta yanzu tana hannun Allah. In da duk wani abu ya same mu a duniya, Ubangiji zai zame mana gaba insha Allah.
Allah ya sa.
Bin iyaye ina da girma, mi biyayya gunsu shine babbar riba ce ga mu.
Assalamu alaikum. Aziza!
Salma, a je karatun littafin ki tashi ki je ki dora mana abinci.
Aziza?
Na'am.
Abba ya yi zazu fa.
Zazu kuma?
Na shiga ɗakinsa babu kayansa.
Wani wurin da ya je amma zai dawo ne ai.
To amma a ce ya bar cikin gidan ya fita wani wurin babu kayansa, babu komai nasa cikin ɗakin?
To me muka yi wa Abba ku har da zai tafi ko sallama babu?
Aziza, ko dai wani abu ya faru a cikin gidan nan, kina ɓoye mun ba kya so na sani.
Ai duk abin da yake haɗan da shi in kada ina gaya maka ai.
To ita Salma fa, Ko Salma ta mishi wani abu na rashin kunya wanda shi ya gaji ya kasa haƙuri ya bar cikin gidan nan ba tare da na sani ba.
Salma fa ko yadda su haɗu da shi ma fa ba ta yi. Ballantana kuma har ta haɗu da shi ta mishi wani abu.
A irin wannan kin ga yanzu Abba sai ya ja mun zagi a gari. Yanzu mutane su dinga kallo na kamar ni na kasa riƙe mahaifina duk da kyautatawan da nake masa.
Duk wanda ya zage ka ma ai ya rage maka alhaki ne, amma ai ka iya ƙoƙarin ka akan Abba. Abba ne dai nuna gajen haƙurinsa.
Babu komai. Allah da ya gani, Allah ya sani. Babu irin ƙoƙarin da ban yi ba, babu irin kyautatawa Abba da ban yi ba a cikin gidan nan. Amma Abba ni zai ma zazu. Abba yanzu Abba ne zai ma zazu a gidan nan, ya kwashe kayan shi, ya kwashe komai nasa. Abba bai wani zazu ba sai ni. Ni Abba zai wa zazu? Ba kayansa ba shi. Abba zai mun zazu.
Zo mujahid, zo muje, zo mujahid, zo muje, zo mujahid, zo muje. Bin iyaye ina da girma, mi biyayya gunsu shine babbar riba ce ga mu, don sa aminci itan nabina. Al'amini shugabana shine ya ce mana mafi iyaye, mai bi na su baya hawaye. Zo mai jahidi kar da ka janye, kai biyayya angunsu iyaye har abada baka koka ba. Ko daina kukan zuciya, zo mai jahidi kai ta biya, duka mai bin umarnin iyaye har abada bai faɗuwa. Bin iyaye ina da girma, mai biyayya gunsu shine babbar riba ce ga mu, don sa aminci itan nabina. Al'amini shugabana shine ya ce mana mafi iyaye, mai bi na su baya hawaye. Zo mai jahidi kar da ka janye, kai biyayya angunsu iyaye har abada baka koka ba, baka koka ba.
Mutumin nan da ya sai motar nan, ashe har yanzu bai zo ya ɗauka ba shi.
Kai, ina ji alhajin nan wani abu ne ya faru da shi, tunda har yanzu bai zo ya ɗau motar nan.
Malamai, magana nake muku na ce ina neman ku taimaka mu.
Da Allah malam ka yi haƙuri, mun hana bara a nan. Da Allah.
To ai ni ma ba bara ne muku ba, taimako nake so ku bani na aiki, ko da ku aikin na ƙarfi.
Aiki? To amma malam, ba ma ɗaukar aiki a nan. Nan ba ma'aikata ba ce, ba ka gani mu 'yan kasuwa ne? Suwowa muke mu zo mu kasa a zo a siya a ba mu kuɗaɗen mu. Dan ba gurin da zaka zo ka nema aiki ba ne. Da Allah ka tafi can wata ma'aikata ka je ka nema, mu 'yan kasuwa ne. Ka yi haƙuri da Allah.
Yaro, ba sai kan isgilanci ba. Ni talaka ne, tabbas. To amma talaka ne wanda ya fi ƙarfin ya zauna sai an sha rage a bashi.
Da Allah malam ka tafi, ga baƙonmu nan ma ya zo. Da Allah ka tafi, ga baƙonmu nan ya zo. Ba an ce ka tafi ba ne?
Ranka daɗe, ka san shi ne?
Mujahid, ina ka shiga Mujahid?
Mahaifina ne.
Mahaifinka?
Yaushe ka dawo Mujahid?
Abba, na kwana biyu da dawo. Na je can gida ban same ka ba. Da na tambayi makwabta sai suka ce min ka daɗe da tashi daga gida. Ka koma gidanka ne. Yanzu ma da ka ganna a nan wurin, motar da na siya maka ita na zo ɗauka a nan.
Daman shi ka siya wannan mota?
Ƙwarai kuwa, shi na sayawa. Na kai kimanin shekara 4 bana ƙasa. Motar da na siya ita ne alƙawarin da zarar mun haɗu da shi zan miƙa masa a matsayin tsaraba.
Ikon Allah. Ikon Allah sai kallo.
Mujahid, ina ka shiga? Mun neme kamar rasa Mujahid. Waya ma da muke yi da kai shekara guda kenan. Sai da na je ofishin ambassador da ya kaje ƙasarsa karatu. Na nemi taimako a wajensa, ya ce shi kansa ya sa ya je an binkita a ƙasar ba sai inda kake. Mujahid, na shiga damuwa rashin ganin ka.
Abba, labari ne mai tsawon gaske. Amma yanzu abin da za mu yi sai mun zauna. Mu je gida sai in gaya maka komai da komai.
Wani irin gida Mujahid? Ai yanzu ba ni da fusko.
Ban gane baka da matsuguni ba. Kabirin fa.
Kada ka sake sa bakinka a cikin abin da ya shafi iyalinka. Domin nan gidansu ne, a nan ka zo ka same su Abba. Abba kai ko tamkar bako ne a wajensu.
Kar in sake sa bakina a cikin sha'anin iyalinka.
Ba ma abin da zai same ta in Allah ya yarda.
Anti dan Allah ki tashi mu tafi.
Ni ma ba haka nake fata ba.
Marsandi ƙirar Germany. Ta yi miki?
Ta yi kyau, thank you so much, my dear.
Ba komai. Ke Salma, tata idan an kawo ta daga sabis tunda ke karama ce sai ke amfani da Honda. Assalamu alaikum.
Mujahid, kaji abin da ya faru a tare da ni. Sai na tattara ban masa gidansa. Na shigo duniya neman abin da zan kare mutunci na da shi. Yanzu nan ma da ka gani aiki na zo nema nan wajen.
Kai haƙuri Abba. Wallahi da na san abin da zai faru da kai kenan. Da ba zan taɓa zama a can ba ko me zai faru. Na riga na sakankanci akan Kabir zai baka dukkanin kulawa. Shi yasa ne zama na ba tare da tunanin komai ba.
To amma Mujahid, me ya tsaye da kai har tsawon shekaru 4 baka dawo gida ba?
Abba, wato bayan na gama kammala karatu sai wani kamfani suka saka ni a gaba akan lalle sai na yi aiki da su. Ni kuma na nuna musu bani da interest a kai. To ban san yadda aka yi Abba suka lalata min biza ta. Suka yanke duk wani hanyar sadarwa da zan yi magana da duk wani makusanci na da waɗanda mutanen da na saba da su a can ba. Suka yi tweeting ina akan lalle sai na yi aiki da su. To ni kuma da na ga cewa aikin da zan yi da su Abba bai fi shekara guda ba. Sai ne da zan yi aiki da su kawai don in samu abin da nake so a gurinsu. To shine na yadda na zauna na yi aiki da su kuma na samu dukiya mai tarin yawa. Bayan na kammala shine suka bani dama akan in dawo gida. Amma suka ce min duk sanda na yi ra'ayi ina so zan ci gaba da aiki da su. In sanar da su za su bani dama in koma. Wannan shine dalilin da yasa kaga na daɗe ban dawo.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Mujahid, na taya ka murna, kuma a yanzu burina ya cika domin ka zama abin da nake so ka zama.
Yanzu dai Abba, abin da nake so mu bar maganar motar nan yanzu. Mu je mu samu Alhaji Rabiu. Duk yadda za a yi ina so yau mu maida masa da kuɗin gidan nan su ba mu gidan nan.
Yau nake so ka koma cikin gidan.
A'a Mujahid, a'a Mujahid. Ai wannan gidan ba na siyarwa ba ne. Kuma idan mun ce ma za mu siya, ba za su siyan mana. Ni abin da nake gani, a fita wajen gari a ji a samu ɗan ƙarami. A sai mu.
Ba komai Abba, mu je mu same su. Allah zai iya mana.
To alhamdulillah. Da saka da alkhairi.
Alhaji Abba. To alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Yawwa Alhaji. Ga mukulli. Ayi wa yaro godiya, Allah shi masa albarka. To kaji. Eh.
Alhamdulillah. To ai Alhaji Rabi, mu ne muke da godiya. Saboda kai ne ka sa Alhaji yadda da gaggawa zai siya mana da gidan nan. Ina ganin da kama a ce mu kaɗai muka je don siyan wannan gidan, ba ma zai ce zai sayar da shi ba, balantana ya siyan mana.
Haba Alhaji, me za ka ce haka? Ai in gaya maka, yadda kuka sai wannan gidan, da bai yadda ya sayar ba, za a samu sama da shekara 10 ma babu wanda ya wannan gidan. To amma yanzu gashi alhamdulillah an samu an siya, kuma nima na samu la'ada lafiyayya miliyan 1 na samu la'adan nan. Saboda haka alhamdulillah, to Allah ƙara arziki. Ai mun godiya, sai godiyar Allah.
To alhamdulillah.
Madalla. Yawwa, to madalla.
Masha Allah.
Masha Allah. Na gode, na gode. Madalla.
Allah na yi maka godiya. Alhamdulillah. Mujahid, ban san da irin kalmomin da zan bayyana maka irin farin cikin da ka sami a cikin raina. Ka share min hawaye na. Sharewar hawayen da ban taɓa tsammanin ta a kusa ba, kuma ban taɓa tsammanin ta a wajen wani mahaluki ba Ubangiji ba.
Gaskiya ne Abba, amma dai ban cancanci godiya daga gare ka ba, saboda komai zan yi maka Abba, darajarsa bai kai kwatankwacin kaso 1 daga cikin abin da ka yi min kashi 100 ba. Kuma Abba, kai ne ka zama gatana a duniya, kai ne ka fito da ni daga cikin wahala ka kawo ni cikin daɗi, kai ka kautar min da duk wani wahala da maraya ya kamata ya ji, har na manta da cewa ni maraya ne. Da haka Abba, duk abin da ne maka ai ban biya ka ba.
Mujahid, duk abin da ne maka ban yi maka don ka saka ba, ba na bin ka wani bashi. Asali ma dai da ka yau, kar bakinka isa ki furta wani abin da ne maka a baya.
To shikenan Abba, ka yi haƙuri. Insha Allah ba zan ƙara furta makamancin irin wannan magana ba. Amma ya zama wajibi a gare ni in yi alfahari da kai a matsayin uba na gari wanda kowanne ɗa yake burin samu a matsayin mahaifi, ko da kwatankwacin kai.
Ina maka albarka.
Mujahid. Kai dama da gaske?
Ni ne. Dawa kike tsammani?
Kai nake tsammani, yaushe ka dawo?
Jiya na dawo.
To barka da dawowa.
Na gode. Amma gaskiya ƙarfin hali fa na yi na zo gidanku. Dan na yi tsammanin za a ce min kin yi aure tun shekara 3 da ta wuce ko 2.
Amma idan ka mun zaton haka ba ka mun adalci ba. Ai na maka alkawari zan jira ka har ka dawo ko?
Haka ne, amma ai na wuce ka'idan yadda muka yi da ke. Tunda har na ƙara shekara 1 akan yadda na faɗa miki cewa zan yi.
Haka aka ce min a gida, aka ce me yasa lokacin da ka faɗa min har ya wuce baka dawo ba.
To wace amsa kika ba su?
Sai na ce musu ai dama ba shekara 3 ka faɗa min ba, shekara 5 ka ce za ka dawo.
To kin ga kin yi musu rinto fa kenan.
Na dai ma soyayyar mu kariya. Amma ai kai ne ka min runtu. Baka faɗa min me aje ka har wannan lokacin baka dawo ba.
It's a long story. Sai mun zauna.
Burina Mujahid, sirri na Mujahid. Zan so da miyo zaman tare, to za ku kashe ruwan ƙauna.
Na baki jiki da ruhi, akan haka na yi sharhi.
Kana raina Mujahid, da kai na rufe shafin batun ƙauna. Farar fuska na duba, ba za na bi zancen 'yan adawa ba.
Kina raina hakika da ke na rufe shafin batun ƙauna. Farar fuska da dubawa za ya faɗa min ban mu dace ba.
Farar fuska ka duba kafin ka amince, to ka tantance. Waɗansu suna nadama idan aka ce su babba sai babba.
Jirgin da muke jira gashi ya zo har ya hau jido. In an buga tambara wanda ke so bai jin sa ido. Muradin zuciya na da haske in tayo ado. Na kira ki da fitila mai kwai iska bata samu ƙofa ba.
Farar fuska ka duba kafin ka amince, to ka tantance. Waɗansu suna nadama idan aka ce su babba sai babba. Hakikar so a furta da fuska ake yin murmushin ƙauna. Kuna yi za ka buɗe na gane kana son jin kalamina. Idan na yi tsalle-tsalle ina kuma zan je ga abin suna. Hakin so shi na tauye da kai yadda raina ya ɗau gaba. Farar fuska ka duba kafin ka amince, to ka tantance. Waɗansu suna nadama idan aka ce su babba sai babba.
Ba mu ba jin kishi tun da mun zo gefen korama. Farata ke shigo yanzu babu ruwanki da tsangwama. Sufa ta sarauniya ko da yaushe a yi mata lallama. Akwai albin shiri wanda dacen ban yi nufin na furta ba.
Farar fuska ka duba kafin ka amince, to ka tantance. Waɗansu suna nadama idan aka ce su babba sai babba. Farar fuska ka duba kafin ka amince, to ka tantance. Waɗansu suna nadama idan aka ce su babba sai babba. Na baka jiki da ruhi, ka zo ka riƙe min ga amanata. Cikar dukkan na buri na taka gidanka matsayin mata. Miyo hirar masoya zaman mu cikin ni'ima mu kyakyata. Bugu ƙofa Mujahid ba zai ya ce ba za na buɗe ba. Farar fuska ka duba kafin ka amince, to ka tantance. Waɗansu suna nadama idan aka ce su babba sai babba.
Sun yi mamaya komai aka ce maka sai na'am. Zancen nan ya tunan farkon haɗuwar mu da ke kwatsam. So ya shiga ta ido zuciyata ko ta buga daram. Ko mata na baza na tarko wanda ba za ki kubce ba.
Farar fuska ka duba kafin ka amince, to ka tantance. Waɗansu suna nadama idan aka ce su babba sai babba. Ji daɗi na na juya na ganka kana fara'a a gefe na. Ka yi mun garkuwa don ta kare jefan mai kiyamuna. Ƙaunar ka da so Mujahid a yau ta mamaye duka sashi na. Ciwon sashi na fara idan ba kai ba za na warke ba. Farar fuska ka duba kafin ka amince, to ka tantance. Waɗansu suna nadama idan aka ce su babba sai babba.
Kina raina hakika da ke na rufe shafin batun ƙauna. Farar fuskar da dubawa za ya faɗa min ban mu dace ba.
Kana raina Mujahid, da kai na rufe shafin batun ƙauna. Farar fuska na duba ba za na bi zancen 'yan adawa ba. Farar fuska ka duba kafin ka amince.
Mujahid, yaushe ka dawo ne?
Dakata da Allah! Mutumin banza, mutumin wofi. Kabir, da hankalinka da tunani za ka yi Abba irin wannan cin mutuncin? Wallahi ka bani kunya.
Mujahid, in dai magana ne akan Abba, dan Allah ka saurare ni. Mu samu wuri mu zauna amma bayani.
Babu abin da za ka faɗa mu. Ba zan ji komai daga bakinka ba. Ba abin da ya kawo ni ba kenan. Na zo ne in sanar da kai cewa Abba zai mutu da baƙin cikinka. Sannan in gaya maka cewa Abba ba zai taɓa wulaƙanta ba matuƙar yana da irina a duniyan nan. Kamar yadda ya sadaukar da komai nasa a kan ni da kai, to yana da wanda zai sadaukar da komai nasa a kan shi. Na gaya maka wannan.
Mujahid, babu irin ƙoƙarin da ban yi ba na ga na kyautata Abba. Ka duba fa, musamman a ce ni Abba zai wa zazu. Abba fa ni wa zazu fa, Mujahid.
Ƙarya kake yi. Ƙarya kake yi. Ko kana tunanin ban samu labarin duk abin da kai masa ba ne, da irin wulakancin da kai masa, da kai har matarka babu irin wulakancin da ba ku yi Abba ba. To bari ka ji, wallahi azim banda Abba ya hana ni, da sai na rama masa dukkanin wulakancin da kuka yi masa kai da matarka. Idan kai baka san darajar iyaye ba, ni na san darajar uba, duk da nawa uban bai da rai. Amma na ɗaukar maka alƙawari, Abba ba zai taɓa wulaƙanta ba. Zaka ce na gaya maka, duniya ce, ka je za ka gani.
Mujahid. Mujahid.
Bin iyaye ina da girma, mi biyayya a gunsu shine babbar riba ce ga mu, don sa aminci ita nabina.
Ni ne mutumin da na taɓa zuwa akan maganar buga littafin nan wanda muka yi magana da kai.
Allah sarki.
To da na ɗan dakata saboda ganin kuɗin sun yawa. Kuma Allah da ikonsa sai ga ɗana ya dawo da ka tafiyar da yi.
Allah sarki.
Sai na gaya masa, da na gaya masa sai ce to mu zo da shi ya ji yadda al'amarin yake.
Allah sarki. Gaskiya ne. Barka da ya gari da alhamdulillah.
Lafiya kalau. Alhamdulillah.
Wato ainihin kwanakin baya ya zo mun yi magana a yi akan buga littafin, kuma hakika wani littafin idan aka buga shi za a samu alkhairi. Wato Alhaji, kamar yadda na gaya maka tun farko, idan dai aka daure aka buga littafin nan za a ci moriyar abun insha Allah. Domin littafin da yake ɗauke da sabon tunani akan harkar banki, to in dai aka daure aka buga shi za a ci amfanin abu.
To manaja, kamar nawa kake ganin za mu bayar a buga wannan littafin? Ko da dai na san kun yi maganan quantity ɗin da kai da Abba na.
Eh to ka san bugun kala-kala ne. Akwai low quality da kuma higher quality.
Eh to ni na gani kamar a buga mana high quality ɗin.
Wato shi higher quality din shine bugu mai inganci wanda duk inda aka kai littafin za a kalle shi, kuma taka za a iya kai shi ko ina a faɗin duniya kuma ya samu karbuwa.
To kamar nawa kake ganin za mu?
₦5 miliyan ne kamar yadda muka yi magana da kai.
Miliyan 5 manaja. Ga ai sun yawa, an mana rage mana.
Wato mu aikin gaskiya ba irin aikin da kake kallo ba ne. Ina jin kyan aikin da ya sa ka zo nan.
Ba komai manaja, ba komai. Abba, ba komai. Za mu iya biyan kuɗin yanzu?
Ƙwarai kuwa, me zai hana?
Samun account number ka.
Oh, okay.
Mujahid, miliyan 5.
Ba komai.
Sun shigo miliyan 5 ce shigo.
To manaja, kamar daga yanzu wani lokaci za mu expecting an kammala buga littafin?
Eh to, aikin kasan yana da wahala, daga nan zuwa wata ɗaya.
Wata ɗaya, ok. Ba matsala.
Na to na gode, na gode, na gode, na gode, na gode.
To madalla, sai an jima.
To malam, Allah ya taimaka.
Eh, masha amin amin.
Na gode, Allah ya kara arziki.
Kai, wai me yake faruwa ne? Na je can na ga ofis ina a kulle, ban ga kowa ba. Sannan kuma na je ofis ina na ga an kulle, an kuma datsa mishi kwaɗo.
A baka saurari rediyo ba ne yau da safe?
A ni ban ji komai ba a rediyo, amma ga me yake faruwa?
Aiko an sanar da cewa an kori dukkanin wani babban ma'aikacin da ke hukumar nan. Sannan kuma sun ce babu wani ma'aikacin da zai shiga ofis sai sun zo sun yi bincike daga can sama.
An kori ma'aikata. To me yake faruwa haka?
Ai da dama ma ɗazu sun zo sai koma su.
Cikin lagu.
Bin iyaye ina da girma, mi biyayya a gunsu shi ne babbar riba
Ina ji. Eh.
Assalamu alaikum.
ce ga mu.
Haka ne.
Mun samu aminci ita ne dina.
Da shi kenan, sai kin zo. Alaikum salam. A'a. Ya na ka dawo lokacin dawon ka bai ba?
Yau na ga bakin ciki. Na je na tarar da cewa dukkan ma'aikatan da ke shirin duk yau an kore mu daga wani aiki.
Eh? An kori ma'aikata. Kamar yaya?
Wa ya sani? Ni ma ban san da zancen nan ba sai da na je. Wai da safen nan aka aiko da sanarwar cewa dukkan ma'aikatan nan namu na wani wurin an kore mu daga headquarter na Lagos, kuma za su tsananta bincike a kai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Wannan wani irin iskanci ne haka, kina jin amai baki je kin yi toilet ba sai da kika zo nan gurin.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. San da zuwa, Hajiya.
Yawa sannu.
Sani zuwa yau.
Sannu. Me ya faru kuma tun daga waje nake jin masifa, uwar masifa?
Kin goyi abinci na ce ta kawo min fa, tana zuwa ashe tana jin amai ta zauna a gurin ta yi maimakon ta shiga toilet ta yi.
Salma, me yake damun ki?
Tun jiya na ji zuciya na yana ta tashi.
Tashin zuciya kuma? Tashi ki zo nan. Tashi ki zo. Amai? Nga. A hannun ki. Yan nan ciki ne dai.
Ciki.
Ciki? Ciki ne dai.
Inna lillahi.
Salma, ya aka kika ja mana wannan abun kunya?
Haba Salma, haba Salma. Duk wani bakin ciki za mu ji da abin da ya faru da mu a cikin gidan, ko kuma ciki zaki shi ki ɗauko ki kawo mata cikin gida.
Ba wani abin da ku za ku ji da shi. Yan nan bar min ita kuka ta lalace. Kun lalatar min da tarbiyyar yarinya. Yarinya ta sangarce ta lalace, duk mu'amalar da take da maza ba kwa kula da ita.
Ba haka ba ne Hajiya. Wallahi ba mu sanya aka haka ya faru da ita ba.
Ba wani haƙurin da za ku ba, ba haƙurin da za ku ba ni. Ba wani haƙuri da za ku ba, ba haƙurin da za ku ba ni. Ni da na san haka za ku bar yan nan ta lalace ta sangarce. Ba ku kula da tarbiyyar yan nan ba, ba zan bata ta zauna a gurin ku ba. Ba zan bar 'yata ta zauna a gidan nan ba.
Ki haƙuri Hajiya. Ba haka ba ne Hajiya. Ki haƙuri.
Salma, zo. Zo mu tafi. Munafukar banza, munafukar wofi. Wuce mu tafi gida. Wuce. Kika je kika yi ciki. Munafuka. Munafukar banza, munafukar wofi. Wuce mu tafi. Munafuka. Sai na yi ba ne miki duka munafuka.
To baba, kamar yadda ban gaya maka ba, to amma yanzu zan gaya maka. Wayannan mutanen jami'ai ne daga hukuma ta ƙasa.
Su ne mutanen daga ma'aikatan ilimi suka zo. To sun ga littafin ka da muka buga ne. To kamfanin da ya daba'i shine suka zo suke nemi kamfanin akan irin abin da ƙayatarwar da abin ne. To shine mu kuma kamfanin mu ya ce sai ya nemo ka, kai da ka ba da gudunmawar littafin, kai mai littafin, mu haɗa ka da su don ku tattauna.
Baba, muna taya ka murna domin littafin ka yana ɗaya daga cikin littattafan da aka zaɓa wanda gwamnatin ƙasa ta ɗauka wanda za ta raba wa makarantu waɗanda suke karantar sana'a harkar kuɗi. Gaskiya ka yi ƙwaƙƙwaran zurfin tunani akan wannan rubutu da kai. Sa'ilin nan ina mai tabbatar maka da cewa gwamnati za ta anshi kwafi miliyan 1 waɗanda za a rabar da su a cikin makarantun gwamnati. Saboda haka muna taya kamar na.
Amin.
Baba, muna taya ka murna ƙwarai da gaske a gwamnatance zaman da aka yi, saboda littafi ne na kimiyya, ɓangaren kimiyya kuma yana daga cikin abin da ake amfana. To don haka gwamnati ta yi alkawarin za a biya ka kimanin naira miliyan 350 za a biya ka. Bayan kuma an biya ka, idan ana da buƙatar ƙari za a sake tuntuɓo ka a sake dawowa a ƙara.
Alhamdulillah. Ni ba abin da zan ce sai da yi wa Allah godiya da Allah Ubangiji ya martaba ni ya kuma daraja ni. A dama khairin nasi manyan fa'un nas. To gashi Allah Ubangiji ya taimake ni, na yi wa al'ummar ƙasa ta abin da za ta amfana da shi. Ne wa Allah godiya, sannan ne wa ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam godiya, sannan kuma ne wa ɗan ciki na Mujahid godiya. Shi ya ƙarfafa bayana wannan saƙo isa mai isa ga mutane. Alhamdulillah.
To baba, kamar yadda wannan abu ya zo, mu ma muna alkawari insha Allah za mu yi lancin ɗin wannan littafin naka. Insha Allah wannan kamfani zai ɗauki nauyin wannan abu.
Alhamdulillah.
Sa'ilin nan za mu so ka je ma'aikatar ilimi saboda ka samu akwai takardu waɗanda za ka ciccike, wanda wannan takardun ka cike su ta yadda za a samu a biya ka kuɗaɗen ka. Allah ya
Aziza, kin ga dai yadda rayuwa ta juya. Sannan gashi kuma na rasa aikina. Musamman ma wannan binciken da aka yi. Duk ya jawo na rasa duk abin da na mallaka. Don Allah, don Annabi, so nake ki bani wasu kuɗi, ko da rance ne. Na fara yin wata sana'a kafin in samu wani aikin ko.
Kai ma dai ka san ba ni da kuɗi. Kuma albashina bai taka kara ya karya ba, ballantana in aje wani abu.
Haba Aziza, amma kin san dai kina da fili. Ko da shi kika bar, ai za a iya saidawa.
Filin nawa zan ɗauka in siyar in baka kuɗi? In dawo nema in tallafe hannuna kamar yadda ka zauna ka tallafa hannunka baka da komai? Ba zai yiwu ba.
Haba Aziza, haba. Ai ku idan kika gaya mu haka, wallahi kin zama cikakkiyar butulu. Ban yi zaton cewa a rayuwa zan iya shiga wani hali. Kina da halin da zaki taimake ni. Aziza, in nemi a gare ki in kasa samuwa.
Ban gane na zama butul ba. Kai ka bani kuɗin da na siyi filin har da zaka dinga yin masifa a kai? Ba zai yiwu ba.
Ba magana nake gaya miki Aziza ba. So kawai nake ki gane cewar inda a ce ke ce kika shiga wani hali, ina da halin da zan taimake ki. Ba zan taɓa naɗe hannuna kamar yadda kika naɗe hannunki a kaina ba.
Sai kuma ka yi. Ka gaya min me ka taɓa tsinana min da shi. Ko menene shi ka gaya min shi sai in biya ka akai da zaka zo kana yi min masifa akai.
Babu. Ban taɓa tsinana miki komai ba Aziza. Haba Aziza, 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 dan Allah ki haƙuri, dan Allah, dan Allah Aziza kake tafi ki bani.
Gidanmu zan je. Na gaji da rayuwar da zan zauna ina ciyar da kaina. Kullum kana kwance sai dai ka tallafa kai ba za ka tashi ka fita ba.
Haba Aziza, bai kamata ki yi min haka ba.
Bai kamata ki guje ni ba. Dan kin ga yadda rayuwata ta koma haka. Ya kamata ki yi la'akari da irin zaman da muka yi da ke a baya.
Rayuwar da muka yi da kai a baya ya riga ya wuce. Rayuwar da muke yanzu ake magana akai. Saboda haka duk lokacin da ka shiryawa zama ka ciyar da ni, ka je gidanmu ka dawo da ni.
Hai, haba Aziza. Ki fahimta mana, wannan abin ba ni na dora kaina ba. Wani jaraba ce daga Ubangiji. Allah ya kaddara sai haka ya same ni. Idan kika yi haƙuri Aziza, wannan abin mai zuwa ne ya wuce kamar ba a yi shi ba.
Ka daɗe da biya min wannan karatun. Na daɗe da wuce wannan shafin. Saboda haka ba za ka ƙara yaudara ta da wa'annan maganganun naka ba.
Aziza, Aziza.
Akwai gwanar da ka zaɓo ko sai na zaɓo mata kai?
Abba, gaskiya ko baka yi magana ba da ina da niyyar in zo maka da magana ta. Akwai wata yarinya da muka yi alkawari da ita akan za ta jira ni. Ni kuma na mata nuni da ta yi haƙuri ta yi aurenta, amma ta dage akan lalle sai ta jira ni duk tsawon wannan shekarar. Kuma abu mamaki Abba shine ina dawowa sai na sa har yanzu tana jira na ba ta yi aure ba. To ina ganin ita ce wadda ta dace in aura. Ita ce ya kamata a yi magana da iyayenta.
To ai shikenan, kaya ya tsinke a gindin kaba. Shikenan sai in a gaya min inda iyayenta suke, sai in je in same su, sai a gama magana.
Assalamu alaikum.
Ba ka zo ne?
Abba, Abba, ai wajen ka na zo Abba.
Wane ne kai?
Abba, ba ka gane ni ba Abba. Ɗanka ne fa Kabir ba Abba.
Kaga ɗan nan. Duk duniya ba ni da wani ɗa in ba wannan ba.
Abba, na san ka faɗi haka ne sakamakon laifin da na maka. Amma don Allah, don Annabi Abba kai haƙuri ka yafe.
Tashi ka waje.
Abba kai haƙuri mana.
Tashi ka miƙe. Ka tafi ka je ka nemi ubanka tun dare bai maka.
Abba kai haƙuri.
Ka tashi ka waje. Ka tafi ka je can ka nemi ubanka. Sha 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 mara mutunci. Dan banza mara mutunci. Sha sha sha.
Abba, ka yi haƙuri da Allah. Allah ya huci zuciyarka.
Na zaka.
Abba, zan je in dawo da shi ne.
Kana da kima da martaba a wajena. Kana da mutunci a wajena. Ba ni da wani ɗa in ba kai ba. Kai ne wana, kai ne ubana, kai ne dangina gaba ki ɗaya. Ina roƙonka don girman Allah. Kar ka ce in ba wa Kabir haƙuri dan ba zan yafe masa ba.
Mutane da dama suna ganin laifin iyayen da ke watsi da 'ya'yansu, ba sa son kulawa da su. Amma me yasa ba sa ganin laifin 'ya'yan da ke watsi da iyayensu? Bayan har yanzu akwai iyayen da suke ganin cewa asara ce su zubar da dukiyansu don kawai su ga sun baiwa 'ya'yansu tarbiyya. To me zai sa a ga laifinsu? Bayan akwai 'ya'yan da suke watsi da iyayensu bayan sun gama wahala a kansu.
Gaskiya ne. Na kasance ɗaya daga cikin 'ya'yan da suke aikata wannan kuskuren. Amma Mujahid, ina so in gyara kuskure na da na aikata. Don Allah, Mujahid, kada ku guje ni. Ba na so ku kore ni Mujahid.
Me zai sa a kore ka Kabir? Ta ya za a kore ka?
Yanzu kana nufin Abba ya yafe min?
Ƙwarai kuwa, Abba ya yafe maka.
Sai dai da wuri ba zan manta da abin da ya mun ba.
Amma Mujahid ya zo ya min abin da kai ka kasa yi min. Wannan yana nuna cewa lalle mutum ya hattara, kuma marayu suna da galihu. Akwai wani mawaƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa sumalil yatama wa ismatul lil anamiri. Annabi sallallahu alaihi wasallama shi kangiyar marayu ne, sannan kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama mai taimakon matar da aka mutu aka bari ne ba ta da wanda zai taimake ta.